Allah ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah, kamar yanzu yadda kuke kallon mu gabaki ɗaya a wannan fili inda muka zo muka taru a wannan guri. Saboda haka ga ni, ga Idris Bambarewa, ga Autan Mamman, ga Dogon Mamman, ga abokin aikina Aliyu Dan Jarida, ga Lagada wanda muke tare da su a wannan guri, ga mai kula mana da kyamara, wato abokinmu shi ma, wato Bigi, shi ma muna tare da shi a wannan guri. A wannan lokaci zan so Aliyu Muhammad, kai ma ka dan gabatar mana da kanka kafin mu dora wannan barka da Juma'a da za mu yi a wannan guri.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Kusan za mu iya cewa wannan shiri namu yau shine karo na farko da muka haɗu a wannan lokaci, inda muka haɗa 'yan dambe mutum uku da shi ƙungiyar damben, wato Idris Ɓanɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya, da kuma Musbahu Kano, da ni kaina mai magana Aliyu Muhammad, sai mai kula mana da kyamarori shine Bigi mai tashar Dambe Sport. To a wannan rana ta Juma'a wanda ya yi daidai da 29 ga watan 12 shekara ta 2023.
Allah kashe wannan abun, a yi magana ma wannan mutum.
Ci gaba da aikin.
Muna tare da a hannun dama na muna tare da Lagada, sai Dogon Mamman daga ɓangaren Jamus, da kuma Autan Mamman daga ɓangaren Jamus shi ma, sai Idris Ɓanɓarewa daga ɓangaren wato ƙungiyar dambe na jihar Nasarawa, sai Musbahu Kano wanda yake tare da ni, wanda muke aiki tare da shi. To da farko za mu fara da shi Idris Ɓanɓarewa ya ɗan buɗe mana wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryar tattauna da za mu yi a taƙaice. Idris Ɓanɓarewa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Sannan kuma sarkin bariki na Karu Local Government gaba ɗaya. Sannan yau mun zo ne za mu tattauna muku wato hira ta goron sallah, goron Juma'a, inda gani ina tare da Sadauki, wato Autan Mamman, da kuma Dogon Mamman, da kuma Lagada, da kuma Aliyu Muhammad, da kuma Musbahu Kano, sai kuma ga shi Bigi. Abin da ya sa muka zo wannan tattaunawa saboda mu ba ku goron Juma'a shine muna godiya ma masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, ko kuma mu ce na Afirka gaba ɗaya. Yau mun gode Allah da Allah ya haɗa mu da Autan Mamman wanda ya zo ajo na Rabe Shagon Ebola, sai kuma ga ajo ya zo ya haɗu da ajon ɗan Aliyu na ɗan Shago, shine ya ce to shi ba zai tafi ba. Sannan kuma muka ga ya kamata cewa Autan Mamman, wanda ya daɗe yana gwagwarmaya a wannan harkar dambe, har yanzu kuma yana bada gudumawa. Muna son Allah ya da kafin nan zuwa azumi, tunda azumi ya rage sauran kwanaki ne, za mu shirya mai ajo na musamman, shi ma kuma ya samu ƙarin ƙarfi ya ƙara akan kasuwancin da yake yi, tunda ka san yanzu harka ba za ta yiwu babu kasuwanci. So shi yasa muka zo ya miƙa ma masoyan shi godiya kuma da yana nan lafiya, saboda mutane da yawa sun sha su tambaye mu ina yake. To muna gaya musu lallai ya je gida. To amma yanzu ya fito yana godiya ma masoya da kudu da arewa da gurma da duk wani wanda yake son shi da ma wanda bai son shi, yana musu fatan alheri da fatan an yi sallar Juma'a lafiya.
To Idris Ɓanɓarewa, a daidai wannan lokaci muna tare da Autan Mamman, za su zan ba Autan Mamman wanda duniya take so ta ji ina Autan Mamman yake. Da yawa mutane daga sassa daban-daban na duniya, daga Saudiya, daga Ingila, daga Ghana, daga Cameroon, daga Cote d'Ivoire, daga nan gida Najeriya irin su Sokoto da irin su Zamfara da dai sauran jihohin da suke ƙasar nan, suna tambayar ina Autan Mamman yake. To yau cikin ikon Allah ga mu tare da Autan Mamman, kuma za ku ji daga bakin Autan Mamman. Autan Mamman yana nan ko baya nan? Gashi dai an ce gani ga wato Bahaushe yake cewa ido gani ya fi Gani ya kori ji.
ya kori ji.
To ga Autan Mamman dai muna tare da shi. Autan Mamman, barkan ka da shigowa wannan zaure na mu tattauna.
Yawwa, barka dai Aliyu.
Na san duniya tana son ganin Autan Mamman gaskiya, kuma da yawa duniya tana ta neman ina Autan Mamman yake. To yau ga mu ga Autan Mamman. Me zaka ce wa masoya Autan Mamman na duniya?
To da fara, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan rana ta Juma'a. Ni karan kaina na ji daɗin wannan fili saboda gaskiya da dama yawanci mutane suna tambaya ina Autan Mamman. Ina Autan Mamman. To gaskiya yanayi ne, komai sai da uzuri. To yau kuma ya gani Allah ya bayyana na zo Maraba ajan Rabe abokina, ya gashi kuma ajin ɗan Aliyu shi ma ya taho. To shi yasa na ce ba zan tafi ba ko ina an yi ajo, saboda dukansu ƴan uwana ne. Ko ba dambe ko da dambe ko ba dambe, duk abokaina ne kuma da ƴan uwana ne. Yanda nake son kaina haka nake son su.
Don mun riga mun zama ɗaya. Sai dai kawai ka san yanayi da duba da lokaci. Kana naka, Allah na nashi. To wannan ikon da Allah ya da ya jarabta mu, jarabtar da Allah ya ba mu, an ɗauke ta hannu biyu, kuma muna godiya ga Ubangiji. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Ni dai ina nan Maraba. Yawo ya duk mai neman Autan Mamman ina Maraba.
Gaskiya.
Kuma ga yanda dai mai gidan damben ya faɗa, ƙwarai kuwa ina nan insha Allah daga nan har lokacin da Allah ya ƙara samu saduwa.
To Autan Mamman, kamar yadda a cikin 'yan mintuna zan ɗan yi magana kafin ba musu bawu dama ya ɗan yi magana. Akwai masoyanka da dama wanda suke so su aiko wa Autan Mamman saƙo. Wasu in suka ce ina Autan Mamman, sai a ce ba san inda Autan Mamman yake ba. To kamar yadda Autan Mamman ya faɗa da bakinsa, yanzu yana Maraba. Duk wanda yake so ya aiko wa Autan Mamman saƙo, ƙofa a buɗe take, ko ni ko Musbahu Kano ko Idris Ɓanɓarewa, duk wanda aka aiko da saƙo, ko Ali Tamuneto mai tashar Duniyar Dambe, duk wanda aka aiko da saƙo, to insha Allah rabi zai kawo Autan Mamman, kuma ƙofa buɗe take. Kamar yadda kaga Autan Mamman dai kowa sun yanzu ba dambe yake ba. To gaskiya Autan Mamman yana buƙatar wato tallafi, yanda duniya dai ta san Autan Mamman yayi bajinta a dambe, ba wanda Autan Mamman bai ci muku ba a harkar nan ta dambe, kuma musamman ku jamawa da kuma kudawa din ma da su gurmaɗa, babu irin nishaɗantar da ku da Autan Mamman bai ba. Autan Mamman yanzu yana buƙatar yanzu ne zai ga wato soyayya a wannan lokaci. Kuma kamar yadda muka ga, ƙofa buɗe take, duk wanda yake so ya aiko Autan Mamman saƙo, ƙofa buɗe take. Za mu sa lambobin waya a screen ɗin wannan fira ɗin domin duk wanda yake so ya aiko Autan Mamman saƙo, za mu kawo Autan Mamman kuma mu bashi saƙo in Allah da na san ba tare da wani matsala ba.
To, Ali Muhammad, kafin Musbahu Kano ya yi magana, akwai wani wanda ya kira ni daga Zamfara.
Musbahu Kano.
Yana so ya turo wa Autan Mamman da saƙo, amma sai aka ce mishi ai idan ma ya turo mai, Autan Mamman ba zai yi magana ba, saboda a mutane su ba da uzuri. Shi Autan Mamman duk wanda ya aiko mai da saƙo zai nuna godiyan shi, to amma shi bai son ya yi wata magana ne wanda zai ɓanna ma wani rai ko kuma wani abu. Amma duk abin da ka ba da zai yi godiya akan abin da mutum ya ba da, saboda shi ma mutum ne kamar kowa, kuma mutum ne wanda bai da girman kai, bai da abin nan, amma shi bai so ya yi magana akan wani ko ya zage shi ko ya faɗi wani abin da ba daidai ba don ya ɓata mishi rai. Saboda haka duk wani wanda ran shi ya ɓaci akan wannan abin da ya taɓa faruwa ya yi haƙuri. Sannan babu Autan Mamman ba ya bar dambe ba ne ba, saboda lokacin da ya shiga dambe bai ba kowa shawara ba, kuma lokacin da zai bar dambe bai ba kowa shawara ba.
Bago Autan Mamman Ko Autan Mamman?
Shi Autan Mamman kai. Bai bar dambe ba, kuma bai ba kowa shawara lokacin da zai dambe ba, kuma in zai bar dambe ya ce shi ba zai ba kowa shawara ba. Amma mu dai a matsayina na ƙungiyar dambe da nake jihar Nasarawa, na yi alkawarin Allah da daga nan zuwa azumi zan shirya mai gagarumin ajo saboda in ƙara mai jari. Kuma yanzu yana nan, lafiya ta samu, alhamdulillah, alhamdulillah, lafiya ta samu. Kuma duk wanda ya gan shi ya san cewa lallai Autan Mamman ya yi kiwon dusa kuma lafiya tana nan. Amma ba za mu ce muku zai dambe ko ba zai dambe ba. Amma lokacin da ya shi da bakin shi ya faɗa, ya ce lokacin da zai dambe bai ba kowa shawara ba, kuma in zai bari ba zai ba kowa shawara ba, illa iyaka da shi da ma'aifiyar shi ne tsakanin su da shi da ita. Sannan kuma yana tare da masoyan shi 100%. Saboda haka yana musu fatan alheri, kuma yana musu fatan da sunan an yi sa da fatan an yi sallan Juma'a lafiya. Saboda haka Musbahu Kano, fili gare ka.
To alhamdulillahi, kamar yadda masu saurare kuka ji Idris Ɓambarewa yi wannan bayani akan ainihin shi wato Autan Mamman, kuma alhamdulillahi masu saurare duk za ku ji cikakkun wannan bayani a wannan lokaci. A Autan Mamman, alhamdulillahi mutane da yawa, kamar a bayan da Ali Muhammad yake magana cewa mutane suna ta ƙoƙarin son su turo maka da saƙo, za a rasa inda kake. To amma yanzu Allah ya sa yanzu kana nan Maraba tsawon wani lokaci muna tare da kai a wannan lokaci. Dan ba zan manta ba, akwai yanzu haka zancen da nake gaya ma, akwai wani ana ce masa Alhaji Nuhu. Nuhu ya ce shi saboda ma tsaba soyayya da yake maka na Auta Mamman kawai aka sa masa a inda yake a can.
Allah sarki.
Kuma ya ce ba dai mai ƙarfi ba ne shi, ya ce akwai ₦700, ya ce a baka saboda jin daɗi da yake da kuma wannan suna naka da yake biyaran da shi, kawai sunansa ma na Auta Mamman, shi Alhaji Nuhu. Kuma yanzu ya ce a ɗauki wannan 700 a baka. To dama tuntuni muna so mu gaya za a samu a baka saboda ka su wayannan masoya ka dinga ganin su, suna ganin ka kuma suna jin daɗi. Me za ka ce wa shi wannan wanda ke biyarin ma da sunanka, shi Nuhu?
Godiya.
Me za ka yi masa da godiya da wannan 700 da ya ce a baka?
Da rayuwa ni ya gama mun komai ma, saboda duk wanda Za a ambata da sunanka, sunanka ma gaba ɗaya ya koma mai.
Ko bai baka komai ba ya maka.
Ko bai bani komai ba, ni ya gama mun komai, shine babban masoyina a duniya. Sannan kuma ina mai godiya, na gode.
Autan Mamman, akwai wani masoyinka shi ma mai suna Alhaji Anas Kowa Ya Bi. Shi ma masoyinka ne, ya ce duk sanda zaka yi, duk sanda aka samu irin wannan tattaunawa a ga, to na san yanzu zai ga wannan bidiyo. Alhaji Anas Kowa Ya Bi, ga Autan Mamman nan muna tare da shi, kuma saƙon da kace in Allah da in dai muka gan shi muka tattauna da shi zaka aiko da sako, to ƙofa abu da take. In Allah ya yarda in ka aiko da saƙon nan za a zo a bashi. Alhaji Anas Kowa Ba, kai ma na san masoyin Autan Mamman ne, kamar yadda kace baka da wani masoyi da ya wuce Autan Mamman a harkar dambe. Kuma na san akwai jamawa daban-daban na duniya wanda suna jiran su ga irin wannan rana na tattauna da Autan Mamman, kuma ga ranar ta zo.
To Kamar yadda kuka faɗa, Aliyu Muhammad, mu kuma duk wanda suka ba da gudumawa, duk wanda suka ba da gudumawa daga ₦100 zuwa 200 zuwa 1000 zuwa miliyan 1, idan aka ba da, mu za mu nemi shago, za mu buɗe wa Autan Mamman shago daga nan zuwa cikin Abuja ko kuma nan Maraba, ya ringa sai da takalma.
To ƙofa abu da take.
Duk wani abin da zai saida zai saida, kuma in lokacin damben shi yayi zai zo ya dambe, ya koma shagon shi ya aje yaro, saboda muna son duk wanda muke tare da shi ya zamanto yana kasuwanci. Saboda haka duk wanda ya ba da sako, Autan Mamman zai zo ya godiya, amma shi ba zai yi magana ba akan wani, godiya zai zo ya yi ma wanda ya mai alheri. Saboda haka muna kira ga masoyan Autan Mamman, duk wanda yake son dan damben mu, mu ma masoyan mu ne. Kuma barantilaci Autan Mamman ba ko ba don wani abu ba, saboda jarumtakan da yayi da kuma darajar Mamman. Duk inda kake a Najeriya, inda kai Jamus ne na asali, dole ka so Autan Mamman. Kuma mutum ne wanda bai dukan banza, mutum ne wanda yake damben shi bai dukan iska. Kuma kamar yadda ya gaya min, mun hira da shi sosai, hannun shi ya samu lafiya. To amma ka san duk abin da za ka yi da ƙarfinka, wannan wurin da ya samu rauni idon hannu ne, duk abin da za ka yi da ƙarfinka dole sai a hankali, yana jiran hannu ya ƙara yin ƙwari. To amma muna so yanzu ya kama kasuwanci, wanda in ya samu jari kamar na miliyan 2 zuwa miliyan 3, kaga jari ya samu, zai ƙara samun lafiya da sauransu. Kuma ana nan yana ci gaba da addu'o'i da sauransu, Kano yana samun lafiya, ma'aifiyar shi ma tana nan tana mai addu'o'i.
Idris Ɓanɓarewa, ban tarar numfashinka ba kenan. Wannan za mu iya cewa ƙofa a buɗe take ga duk masoya Autan Mamman. Wannan kamar wani kafin lokacin ajin Autan Mamman wanda shi shi Idris Ɓanɓarewa shirya masa, wannan wata gidauniya ce.
Gidauniya ce, na'am.
Wannan za mu sa nambar waya, za mu sa nambar waya daga duk wanda yake so ya turo sako zai turo, kuma za mu zo mu kawo Autan Mamman alfarma annabi Muhammadu. Kuma wannan kamar gidauniya ce za a haɗa Autan Mamman, duk wanda dai masoyi na duniya ko na ina.
Eh, in ma ba kuɗi ba, in ma buhun takalma za ka sayo ka tura mu dai kasuwa ne nake so yayi na takalmi.
Ko ma menene ka so ka zo To da Allah zan so a dan ban wata dama ta minti 1.
Saboda abin da ya cancanta To an baka dama.
Da Allah ina so a ba dama Lagada dama minti 1 dan yi magana kan Autan Mamman.
Gaskiya ne, shirya kai.
Mun gode.
Autan Mamman, Lagada, ga ka da Autan Mamman.
Celebrity kenan.
Na ga wata Mamman har da dogon Mamman.
Kuma baka kira suna na ba ne.
Ga kuma magaganin Mamman. Ga kuma macito Mamman.
Wai sarauta aka ba mu yanzu yanzu.
Maga maganar dogon Mamman.
Mamman.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. To cikin ikon Allah na zo Maraba, gashi an yi wani zama da yake cikin zuciyata. Wata Mamman yana raina, zai shi dai ina yawan saka shi. Ƴaƴan damben da suke lokaci ko kuma wanda suke garawa, ni fa duk ɗan damben da yake lokaci ba gudu ma da ban gurguru ne shi. To nawa ne kawai, ba ruwan ban da warewa wani gudu ma da kudu arewa, ni ko ɗan ina ne. Amma wata Mamman yana cikin wanda nake so a ƴan dambe. Dan daga damben shi sai ta Mai Takwasara, Autan ɗan Manza, su kaɗai ta kallon damben su tun kan fara damba ma. To amma cikin ikon Allah ga zuwa ta sako wannan bawan Allah ta kai ta kawo ma dai baya yin damba sama da wata 8. Amma tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin wanda ma ba ma ya damba ba kuma masoyi bai janye ba ya Autan Mamman. Duk inda ya kai gari sai an bi shi. To shi ɗaukaka haske ne Ubangiji ki ɗora mutum. Da Autan Mamman ake magana iya da girman kai ko wannan, da wulaƙantacce ne yana wulaƙanta mutane, da wannan hiran ma bai isa ma a yi da shi ba.
Gaskiya ne.
Da yana wulaƙanta mutane, mu ma duk ba za mu kusance shi ba. Shi fa duk wanda yake wulaƙanta mutane in ya shiga irin halin da Autan Mamman ya shiga, kace kace yake yi. To shi gashi nan ya fi ni maƙoshi.
Ya fi ka ƙoshi.
Ya fi ni ƙoshi, kaga biyan shi kuwa.
Allah Lagada.
Allah wallahi.
Daga da kai ma yanzu ka ɗan samu miliyan 5 ai warware ya.
Ni ma zuwa Lagos an yi kumatu da yunwa na je, amma ga an yi kumatu.
Nan fa.
Nan ma a nan kana bin fura kullum da wani.
Eh, sai ma na kai ka cikin manyan shanun da ka sha.
Eh, to jama'a, abun da nake so in gaya duniya gabaki ɗaya akan wannan bawan Allah. Wannan bawan Allah ya samu lafiya.
Amma duk duniya ita lafiya ba ta yiwa sai da lafiyayyen, kun gane ya kuma sai da su ɗan barnacan da kuma kelemen.
Eh, wato dubu dubu ke.
Yawwa, ita lafiya in dai ba kwanciyar hankali ba ta yi. To shi kwanciyar hankalin shi mahaifiyar shi.
Kasuwanci yayi kasuwanci kawai shi.
Kwanciyar hankalin shi mahaifiyar shi, iya tare da mahaifiyar shi lafiya kalau kalau, yana kasuwanci, alhamdulillah, masha Allah, kamar yadda ni ma nake ci da kwakwa da dabino da azumi.
Alhamdulillah.
To jama'a, ta mun iya neman ɗauki har ga Allah, ba wai na lafiya ba, lafiyar shi kalau, kawai asusun shi na kasuwanci ya ja sosai saboda kwanciyar da yana rashin lafiya. Ya neman taimako jama'a, duk wanda yake da buƙata, amma tilas ba mu burin mu ka ansa ka kalla ka yi nishaɗi, mu samu lada, ko baka ba mu ko baka mun samu lada. Haka ina kowa fatan alkhairi. In kuma akwai wata tambayar da za a mutu.
To ban san kila masu kana da wata tambaya za ka yi lagada.
To lagada dai tambayar da zan ma ai bata wuce guda ɗaya ba.
To.
Wanda dai maybe tun da ka ga yan gurmaɗa a gidan nan dodo dodo ga so saboda wannan ajo da za a yi na Dan Aliyu, kaji an ce sun to a mota.
Aliyu.
Tun a ɗazu na ji kana wasu wasi, anya ba za ka bi motar da ka gudu ba?
A'a, bayan wata angulu ba, wajen ɓanɓarewa na to direct. A ɓanɓare mun kai ka bari, a yanzu ma an samu wata aljana.
A
Ƙarfe 4 yau, ƙarfe 4 za shiga jikina.
Aljana?
Kai da wasa nake kan fata wata gaske.
To lagada, na san ban san kila ko dogon Mamman ma yana da abin da zai ce da akan wannan da tattaunawa ba.
Abin cewa ina ma kowa fata da kare, ina gaida kowa, ban kyala kowa ba. Gani ga mai gida na Autan Mamman. To Autan Mamman dai kowa san jarumi ne, yayi dambe wanda zai sa in dai kai Jamus ne, wanda zai sa maka bakin, in dai ba kana da bakin cikin wani dan dambe, Autan Mamman ya share maka bakin cikin nan, ba wanda Autan Mamman bai buge ba. Ga jarabta Allah ya same shi. To yanzu ne zai gane masoyin shi da me ne ya taimaka mashi. Mu muna fatan don Allah don Annabi ga masoyan mu. To ga Autan Mamman ya shigo garin Maraba, muna tare da shi yau sati ɗaya kenan, ko gobe ne sai ranar Lahadi sati ɗaya. To muna neman masoyan mu. To ga Autan Mamman fa, don Allah don Annabi muna neman, yana neman taimako zan ce, ko muna neman taimako a taimaka mai yan kallo, saboda shi ma ya gina kanshi, ya san rayuwar shi, yanda ya san lalle lalle mu san da lalle lalle ya share mu masoyan mu baban nan bacin rai. To ga Autan Mamman, da Allah yana neman taimako a taimaka ma Autan Mamman.
To masu kallo, a cikin A cikin mintuna za mu ƙara miƙawa wajen Idris Ɓamɓarewa.
Ai ni ban gama bayani ba. Kamar yadda shi dogon Mamman ya yi magana, ka san idan mutum yana son mutum, yana son shi har abada. Sannan shi Autan Mamman ba bako ba ne a Maraba, ɗa ne a Maraba. Kuma duk wani ɗan damben Jamus in dai Maraba ce gidan shi ne. Haka kuma duk ɗan damben kudu Maraba gida ce a wurin shi. Sannan ɗan damben Gurma da Maraba gida ce a wurin shi, saboda mu ba ma gwada bambanci, ba ma gwada wani abu. Amma idan ɗan dambe ya samu lalura, mu abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na ƙungiyoyin dambe, mu tallafa mishi. Saboda idan ka tallafa mutum har ya mutu bai manta ba. Kamar ba zan manta ba, akwai abin da kwanaki na gaya muku wanda aka yi ma marigayi sarkin gida, wanda ɗan Liti ya sa aka mai ajo a Maraba, aka mai a Lagos, aka mai a Kano, aka saya mai gida. Kaga yanzu 'ya'yan shi suna benefiting wannan abubuwan. To balantana ma ka taimaka mutum yana da rayuwar shi. Yau ba mu ki ba, yau a ce sanadin zuwan Autan Mamman nan gare ya samu jari ya kai na miliyan 5 ko miliyan 10, har ya mutu ba zai manta da mu ba. Amma idan ya zo bai ji daɗi ba, zai kuka da mu, ko ba gaskiya ba ne ba? Shi yasa muna son duk wani alheri muna so a yi wa ɗan damben mu. Sannan ina kira ga masoya kallon damben gargajiya, in Allah kai mu jibi ne za a yi ajon ɗan Aliyu na Arewa. Wannan ajo ya ɗauki hankali, kuma ajo ne na arewata na Najeriya gaba ɗaya. Kuma alhamdulillah yanzu haka ma 'yan dambe mota biyu sun zo daga gefen arewa, Gurma da masu taho, Kudawa ma sun taho. To ba za a yi damben da ba taɓa yi ba a Maraba. To Allah kar ku bari a baku labarin wannan wasa da za a yi.
Akwai irin su Akwai irin su Bahagun Autan Mamman, dan damban nan wanda yayi damba da Autan na Aisha, wanda ya dinga liƙa Autan na Aisha hannu, musu
Kar ku bari a baka labari.
Yana tsallaka.
bawu Shi ma an ce yana hanya ko?
Eh, a shi ma yana hanya.
Eh, dan dan gajeren nan.
To ai Aliyu, akwai wani abin da baka sani ba. Ka san ita suna linzami ne. Duk wanda ya kira sunan Mamma a game da harkan dambe zai samu ci gaba a harkan dambe. Amma abin da nake so su koya, mutum ya ringa jin labari menene Mamma yayi ma masoyan shi, ya koyi abin da yake yi, kuma su zamanto masu zumunta. Kamar shi dogon Mamman, kowa dai ya san dogon Mamman a harkan damben shi tun yana dogon a wilo. To ina ganin bacci kawai yake raba mu da shi.
Duk garin da za mu je, Birnin Kebbi ne, Zamfara ne, ina, duk inda za a je dambe dai muna tare da shi. Har kuma Allah ya sa yanzu ya dawo arewa. Kuma ga lallai babu inda yake ra'ayin ya zanna sai nan. To amma akwai wani abu guda ɗaya da yake damun yan dambe. Duk wanda yake neman arziki, idan ka ci gaba da yawo, kai ne nan, kai ne nan, ba za ka fahimci me kake yi ba. Yanzu haka shi yana Maraba, amma kwaɗayin wani wuri yake yi.
Shi Dogon Mamman?
Eh.
To.
A magana ce ta gaskiya. Kuma wannan abubuwan shine yake sa mutum bai gane me yake. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Sosai.
Eh, ai idan kana so wuri ɗaya sai ka fahimci wani abu. Kuma duk ɗan damben Jamus ko kudu ko arewa ya san cewa Maraba gari ce wanda ake gwada mutum soyayya na haƙiƙa. Sai dai in baka yi. In dai kana dambe za a gwada maka kana yi. In kuma baka yi, to za ka ga rashin yinka. Saboda haka ina fatan Allah ya kara musu ɗaukaka, Allah kuma ya ba su duk abin da suke so. Ina son mutum sanadin shi zuwa nan wurina ya mallaki gida, ya samu abin da zai rufa wa kanshi asiri. Maganar su mota da wani abu duk daban ne, amma ka mallaki gida kai aure, to wannan abu ne wanda sunnan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam wanda ta zama to wajibi. Amma hawa mota duka wannan ra'ayi ne, sai daga baya an yi wannan. Duk abin da zaka yi a rayuwarka ka yi gida tukuna kafin kuma ka nemi mota ko kuma yin aure da sauransu. Amma ka mallaki muhalli shine ci gaba. Saboda haka kira da muke yi, kasuwanci muke son Autan Mamman yayi mai zafi. In kuma mutum ya gama ba kuɗi zai ba da ba, buhun takalmi zai ba da ko wani abu daban, duka in Allah ya so yadda za mu bashi shago ya ci gaba da yin wannan kasuwanci. Saboda menene? Namu ne, kuma har yanzu muna tare da shi 100%. Akwai wanda zai so ka tsakani da Allah, Autan Mamman. Akwai kuma wanda yake son ka don ya ga lalle cewa kawai hakan nan yana son ka. Saboda haka kai ka zama jibji. Duk abin da mutum ya kawo, kamar yanzu kaga wani ya ba da ₦700 kuma ya nuna godiya, na ji daɗi. Kaga wani ɗan damban ne zai ce a saboda 700 don me zan yi godiya kaza kaza kaza. Ko nawa aka baka ka gode. Wanda ya baka 700 gobe zai baka 100,000. Allah kowa da darajar da Allah ya mishi. Saboda haka mun gode ma masoya, kuma mun gode wa 'yan jarida, mun gode wa 'yan kallo da suke ma alheri ma 'yan damban mu, suke wa 'yan jaridan mu, suke wa makaɗan mu. Ina jin daɗin wannan abubuwa sosai. Eh, kuma ina fata Allah ya sa ranar ajan ɗan Aliyu ma a bashi kyautar mota. Don ina ji a jikina ma za a ba ɗan Aliyu kyautar mota ranar ajan nan, Allah ya
Yani. Bari amfani da wannan damar da Allah in kuma Musa Ibrahim Lagada, akwai wannan bawan Allah dai wanda ya bawa wanda ya bawa Autan Mamman 700, Nuhu.
Ni ba zan share fara
Shine Alhaji Nuhu, wato na Mamman ma ake ce masa dama na Autan Mamman. Kai ma ya ce a baka 500 a ciki. Eh, kai ma ya daura 500 ya ce a ba Lagada.
Allah ya saka.
To.
Daga ɗan tashe ba?
Eh.
Eh.
Na'am.
Allah ya saka da
Ban tare numfashin ku ba.
Na'am.
Ina wani jan hankali ga 'yan dambe na yanzu. Saboda gaskiya a harkar dambe yanzu, dambe yanzu ta lalace. Ni dai tun daga lokacin da na samu rauni a hannu na bar dambe, gaskiya na ga dambe ta lalace yanzu. Saboda ga 'yan dambe masu lokaci a yi, ga masu ƙarfi. Eh, a ce gidan nan ba shiga gidan nan ba ƙarfe 5, ƙarfe har kusan 6, awa 2 a cikin gidan nan ba, ga masu dambe masu zafi amma ba zuciya. A ce sai an haɗa ka kiɗi, sai an ɗauko kiɗin ka, an ɗauko kiɗin abokin damben ka za ka yi dambe.
Bai yi ba.
To 'yan dambe, wannan gaskiya ba rayuwa ba ne.
A gyara.
Ku gyara sana'ar ku. Yanzu dambe ta zama kuɗi, kamar yadda Baba Auta yake hiɗi. Dambe ta zama kuɗi yanzu, amma kuma gashi Ya hiɗe min a waƙa, ya ce mun dambe ta zama kuɗi yanzu, amma gashi na samu matsala ga hannun damben.
Tunda ba neman suna ake ba yanzu.
Ni karan kaina hakuka sai ya na yi, amma ya na iya haka, Allah ya ikon shi. To 'yan dambe, ku yi masu lokaci a harkar dambe, ku yi amfani da lokacin ku, ku daina sake a harkar dambe.
Ai kai in za ka yi wannan maganan, ga wanda za ka fara magana da shi na gefen ka. Shi ne na wajen ka.
A dan ba ai dole sai da zuciya ya ka.
Ah, Dogon Mamman yana da dambe. Da dambe biyu yake yi.
A ba ruwanka da wani, kawai in ka fito ka nema sai ka yi za ka samu.
Lokacin da yake da shagon Awilo, Dogon Awilo, dambe biyu yake yi, bai tsoron dambe. Amma yanzu ya fara rotewa, ko saboda ya ga gurma da sun yawa ne Musbahu Kano ne, ban gane ba. Idan lokacin da kake jarumi a dambe, kamar shi ba hagon auta, a shi Autan Mamman, idan ya zo gidan dambe ba sai makaɗi ya haɗa shi ba, zai ce kai abokina ya ne, mu je mana. Ko ba kowa ya san irin kamun damben shi kenan.
Ya ka tuna min da abokin dan yalo kenan.
Ka gane ko? Ni ba zan manta da wannan ba.
An yi da ɗan yalo da kawai ba ruwan mu a haɗa kawai dan bace, ba ruwan mu da
Sannan shi wannan Dogon Mamman yanzu yanzu Musbahu Kano da kuma ku Aliyu Muhammad, a yanzu a arewa babu wanda ke da ƙarfin shi da zarantaka da kuma hannu. Amma yanzu dambe ma in ya zo cikin gidan damben ma ɓuya yake yi. Amma ina so kuma ya tambaya ko menene matsalar shi?
Naji Ali Terminator ya ce wai in ya zo sai ya ce ba shi da lafiya. To.
To mu san me yake kawo wannan rashin lafiyar ba, Dogon Mamman?
Ya kamata ya yi magana.
Menene ke kawo rashin lafiyar ne?
Me yake kawo wannan rashin lafiyar ne?
A'a, to kawai daga Allah ne.
In kuma ka kasa faɗa, akwai sai mu maka sharhi.
Mu sai mu maka sharhi, sai mu maka sharhi akai.
Kuma yanzu ne yake lokacin shi.
An yi ban tsoron dan baya.
Dan yanzu ne sunan Autan Mamman zai koma, kaga shi ne zai
Kuma dan banka shi zai sa suna Autan Mamman din ya ɗaukaka gare
Ba wai ba ne.
Ni gaskiya ni ba na tsoron dambe fa.
A saboda haka
Baka
Kawai dai rashin lafiya ka sani take ko ba haka ba. Amma in dai zan zo shi gidan damben ganin nan ba ko yanzu dai ina jam baran da bana dambe.
To da yawa mutane suna cewa A da ka yi magana ka ce lokacin da ka riga ka da Jamus, a yanzu ka yi kiba ka zama ƙato, ko tirenin ne ba ka yi yasa duk kake jin tsoron dan man?
Da dambe biyu kake yi.
Ba wai
Da ka yi kiba yanzu akan da kanka ka faɗa kai kanka, ko baka kiba ba?
A ki ba kai ba.
To To yanzu tirenin ne ya hana ka kai dan ko yaya?
An gaya ba. Ai har yanzu ina dambe ba musu ba. Har yanzu.
Eh, da dambe biyu kake yi.
To yanzu ba na yi ne?
To ka ƙara.
To shi ke.
Ko kuma
Masoyanka suna magana ka ƙara ƙoƙari saboda yanzu ne lokacin ka. Eh.
Eh, dogon garkocin dan nan da ya zo, ko shi dan razana ka ne ba mu sani ba, tunda ya ma kisa biyu aka ce yana nan, an ce ma da ya bugo waya, aka ce ma da ya bugo waya yana nan zai dawo.
Lagada zai ci wani abu.
Aka ce wai kuya ka ringa yi.
To ai mu muna so ya dawo.
Lagada Lagada zai ci.
Muna maraba wani.
To, Dogon Mamman.
Eh.
Ba kai ka sani gidan Mamman ba rago.
A eh, to haka da gidan Mamman ba rago.
Ai mutum kowaye komai zafin shi, komai tashin shi, in aka ce mai na gidan Mamman
To mu zo ga Lagada yana magana.
Gaskiya ne.
Lagada zai ci.
To Lagada, muna jin ka.
Na ji kun yi magana da Dogon Mamman.
Eh.
Ƙarya yake.
To.
Akwai abin da ke damun shi a cikin zuciyar shi.
To Lagada, me fayyace mana.
Buɗe mana shi.
Abin da ke damun shi a cikin zuciyar shi. Akwai wani abu da yake ƙudurin amai ba amai.
To.
Amma ya kasa faɗa.
Kamar menene, Lagada?
Shi zai faɗa, ni in na faɗa za a ce na yarda.
Eh.
Akwai abin da ke damun shi a cikin zuciyar shi, ka fito ka faɗa yanzu.
To mu dawo kansa mana, Dogon Mamman.
To kai magana in za ka
Muna so ka gaya mana me matsalar ka.
To kai magana.
Me matsalar ka, Dogon Mamman?
To na ni ka ban da matsala.
Ba wani abu ake maka wanda kake tunanin za ka iya magana akan shi?
Babu?
Gaskiya abu ɗaya ne, ni dai kawai nake gani kawai dai ina barin Gurmaɗa, kawai dai Gurmaɗa sun samu wani abu ne ko sun man komi. To ni dai ban dai sani ba. Wani bi sai na zo da niyyar zuwa musu ba, sai na yi zuwa ne in dambe gidan dambe. Da na shiga gidan nan sai in ji jiki na gaba Kawai sai in ji kawai an samu wani abu.
Ka kasa.
Amma yanzu tunda ka gane kuma ka faɗa, ai ya kare. Ko asiri aka maka ka gane cewa an maka, ya kare.
To.
Sannan akwai abin da ke faruwa a harkan dambe, kamar yadda muka sani. Kamar yadda kake da biyayya, kake da da'a, idan ka ga wani abin da ya shige maka duhu, zaka samu wa'ansu na gaba da kai, ka gaya musu, wani eh, ni fa ga abin da ke damuna, inda wani taimako da ya kamata su maka, ka ga su maka, ko ba gaba? Ka taba zuwa ka gaya ma shi Autan Mamman wannan bayani?
Gaskiya ni dai yanzu Gaskiya ban taɓa zuwa na gaya mai ba, amma dai yanzu ni dai ina neman taimako ga masoya ɗan kallo da Allah da Annabi. Duwar kasa an ce mutum baya yi shi kaɗai.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya to duk ni dai damben da nake yi, in bayan ma kwana biyu nan da wata mun zan ce ni kaɗai nake dambe, ba wani abu, sai dai mai gidana Rabi yana ɗan min wasu abubuwa. To kwana biyu shi ma ba ma waya da shi ya. To amma bayan shi na ga ma Musabawu kawai ina damben ne kawai dai, kaga kuma an ce mutum baya yi shi kaɗai sai da mutane.
Gaskiya ne.
To ina neman taimako da Allah taimaka mana.
To a taƙaice za mu iya cewa Musubawu, lokaci na hararan mu ko?
Saboda
Za ka dan kafin mu Autan Mamman ya rufe mana, za ka dan yi mana magana ta kusa da ta ƙarshe kafin mu miƙa Autan Mamman dama ya rufe mana wannan tattaunawa ko?
To alhamdulillah, magana da ta kusa da ta ƙarshe, ala kulli halin masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muke ƙara fahimtar da ku, muke gaya muku, insha Allah da cikin wannan gari na Maraba.
An sha wannan
Kuma in Allah da kamar yadda kuka ji da abokin aiki na Ali Muhammad, akwai program wanda muka tsara muke ta duk kusan sati za mu dinga yi a cikin sati, kuma ku dinga bibiyo mu. In Allah da wannan program an fara shi ne yanzu, kuma za ku dinga jin duk abubuwan da yake faruwa a cikin wannan gari na Maraba.
Kamar yadda muka gaya mutane, Musubawu, a duk sati, duk ranar Alhamis za mu dinga kawo muku shirye-shiryen da ya faru a mako, irin ko mugayen kisoshi ake a wannan gidan dambe na Idris Ɓanɓarewa, ko kuma wani abu aka yi na ban dariya, ko kuma wani abu aka yi na bajinta, ko wani ɗan dambe aka turo wa kuɗi, ko dai wani abu dai wanda aka yi shi na ban al'ajabi a wannan gidan dambe.
Ko dan dambe ya ga wani ya ɓuye ya
Yawa, ko ɗan dambe ya ga wani ya lakurce. To duk za mu kawo muku a wannan mako din. Eh, to duk ranar Alhamis za mu dinga kawo muku wannan shirye-shirye. Kuma wannan fili ne wanda yake za mu iya sayan sa, musu babu wajen tallata hajarka.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka sai dawo duniya.
Aliyu Muhammad, yau ana so a tashi, akwai wani labari dama da nake so in yi, duk da jiya kun yi hirar nan ba ku neme ni ba. Kun ɗan yi gaggawa. Ya kamata duk abin da za a yi a neme ni, duk da ni ma ba wani ne ba. Amma akwai wani abin da ya faru wanda kuma na ji daɗin abin, kuma ina da niyyar kuma da shike muna tare da ku mun zama duka abokan shawara ne. Akwai wani ɗan dambe da ya baro jihar Kebbi, Gurma da ne shi.
Shi ma ina neman mai taimako wurin 'yan kallo, kuma ni ma zan mai taimako. Saboda yana jin labarin wannan gidan damben a yanar gizo. Wallahi Musbahu, idan abin da yaron na yi in na gaya maka abin alajabi ne. Shi ya tashi zai taho ya rasa ya zai yi. Yana da tinkiya guda ɗaya, rago guda ɗaya. Ka san duk mutumin da ke da tinkiya ɗaya, rago ɗaya, yana ƙoƙarin lallai wannan tinkiyan, wannan ragon ta yi cikin wannan tinkiyan don ta aihu.
Don ta haihu.
Don ta karu. Ya rasa yadda zai yi, kuma kullum sai ya ga an tura mai wannan abin a YouTube, sai ya duba. Sai ya ce to shi faɗan dambe ne, amma dole zai bar jihar Kebbi nan, Gurma da ne. Wallahi a cikin Gurma da yake. Ya taso ya je fa ya sai da ragon nan. Ragon nan zai kai kusan naira 50,000. Amma da ya masu abin da aka bashi a ragon nan 25,000. Haka ya hayo mota shi dai ya taho wannan gidan dambe. To yanzu shi ya ce bai ma sai ya zai ya koma ba.
Ya sai da ragon?
Ya sai da ragon, da ragon ya biya kuɗin mota ya taho. Kuma ka san birnin Kebbi akwai nisa. Yanzu in da ka tafi birnin Kebbi daga nan zaka biya naira 20,000 da wani abu, da abincin da zaka ci da kuɗin mota. Saboda ka san yanzu mai ya yi tsada.
Dan Dambe ne shi?
Dan dambe ne a gefen.
Ai Bambada duniya ta so ta ji waye wannan dan damben.
Ah, yana nan wai shagon wane ne bagon alkawo, wane ne bagon alkawo da yana shagon Adamu.
Ya koma.
Ya dawo shagon bagon alkawoji.
Ok, yaron nan mai damban nan sosai.
Shi. To ina son yan jarida su je su hira da wannan yaron, kuma ni ma zan taimaka mishi. Ina son yaron nan Allah da zai mai da ragon shi har ma a mai ƙarin tinkiya. Kuma ina son ku neman mai taimako wurin an kallo, saboda hannu dai ba ta ɗaukar jika. Don Allah a taimaka, don ni damuwa na ragon yaron nan ya dawo kuma a ƙara mai da wata tinkiya saboda ya tabbata ya zama
Wai tsaya, ragon a cikin mota ya bar shi koya?
A'a, sai da ragon ya yi ya biya kuɗin mota don ya zo Maraba. Shi ne ya zo gidan damban nan ya yi dambe.
Yanzu in ya mai da kuɗin za a ba shi ragon kenan.
A'a, in ya je zai sayi wani dai. Ai kasuwa ya kai.
To.
Eh, kasuwa ya kai ragon.
Na fahimta, abinda na fahimta ko shi wannan rago an yi hannun jari da shi ne.
An yi hannun jari ne.
Yawwa.
In an zo an ji daɗi.
Riba yanzu?
Eh to.
A'a, to ai yanzu ba a san za a ci riba ba.
To da ya zo kisa nawa yayi ko kisa nawa aka ma?
A'a, to ban sani ba, ku kuke kallon dambe. Ali Ya yi kisa?
Lagada Ko wanda ka sallama ne?
Ba yi ba ne wallahi, wannan ma Allah ku ba Ku dai fara duba
Ya yi kisa ya kai biyu ma.
Ya yi kisa ya kai biyu.
haƙoransa. Ku fara duba haƙoran yi guda 30 ɗin suna nan kuma zane kai kuma gida ba haƙori.
Ba wa
To yanzu dai Musbahu Kano, ina son an jima a nemi wannan ɗan dambe a yi hira.
Ba matsala Insha Allah rabi, gani gani Muhammad, za mu san yadda za a yi insha Allah rabi, za mu tattauna.
To masu kallo.
Duk wanda suke son su taimaka mishi, suka taimaka don Allah a haɗa abin mu haɗa da abin da za mu bashi ya je mai da ragon nan nashi. Dan ni ban son a yi abin kunya.
Ragon bai dawo ba.
Na gode.
To masu kallo, kamar da muka ga muku, ƙofa abu da take a wannan tattaunawa, kuma wannan program da za mu dinga yi duk ranar Litinin, duk ranar Alhamis. Program ne, wato shirye-shirye ne wanda za mu dinga kawo shirye-shirye na wannan gida, na wannan jiha, wato ta Nasarawa, kuma gidan damben Idris Ɓanɓarewa, abubuwan da ya faru a mako. Kuma wannan shiri wato shiri ne wanda yake zai iya karɓar haja, wato talla, domin ya tallata maka hajar ka, ko kosai kake saida musu bawo.
Ta tallace. Za ka kawo mana.
Za ka kawo mana, za mu tallata maka hajar.
Mu fara ci.
Eh, mu fara mu ji test ɗinsa kafin mu faɗa. Eh, in ma gurasa kake saida, ka san mutanen ku zage zage.
A ta yi a zage su akwai cin gurasa.
Akwai cin gurasa.
To ga autan Mamman zai mika godiyar shi ma 'yan kallo da kuma sai Allah ya kai mu mun ji su. Ka san wani ɗan kallon an jima yana iya turo kuɗi.
Eh, to autan Mamman, me za ka rufe mana da shi?
Amma in ya zo godiya kawai zai yi abin.
To abin da zan ce, ina godiya ga dukkan masoya na kan faɗin duniya, maza da mata. Sai ba ma masoya ba, har da makiya gaba ɗaya dai ina gaishe su don akwai su. To.
Wata Mamman kenan.
To jama'a, assalamu alaikum, muna godiya da wannan lokacin. Assalamu alaikum.
Ga Musbahu Kano.
Gani ga Idris Bambale.
Ga kuma autan Mamman, ga kuma Ah.
Lagada.